Min kaya. Ke ba kya jin abin da nake gaya miki?
Rukayya, me yasa kike son ki bawa maƙiyanki dama har su ci galaba akan?
Ni wannan maita ban taɓa ganin irin ta ba wallahi.
Ke ma in baki yi da gaske ba, sai ta lashe maki kurwaki. Sai dai ki ji fiyat an auna ki.
Mutum uku ne ba rayuwarsu take cikin matsala.
Salama alaikum, gafaran ku dai.
Wa alaikum salam.
Hajjaji Makkatu.
Marka kenan.
To.
Sannu da zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
‘Yan mata ran gida. A'a, lafiya lau. Ke dai in an ga zara za a ga wata, kamar za ki koma cikin ta ma. Ha. Hajjaju, jiya baki nai daga ƙauye, lafiya lau wallahi. Shine aka kawo min tsaraba. Sai na ce barin ɗan ya fito maki ke ma. A to ai ba yawa A'a ba me zaman taron.
har da mu?
Haba Hajiya, ke fa mutumiyar arziki ce fa, kuma matar arziki ce wanda ta san mutuncin mutane. Ai mu ba za mu taɓa mantawa da ke ba.
Eh, ba kai ciki ki ajiye.
A'a, 'yan mata. Kai. Ni dai ina ji idan aka aurar da wannan ya, za ta ji jiki saboda rashin ki. Hajjaju, ina wannan 'yar iskar yarinyar mara mutunci ne? Tuna min sunanta. Rukayya mana.
Marka kenan. Rukayya ce kuma ya zama fitsararriya.
Umma, ai Marka gaskiya ta faɗa. Wallahi ke Umma uwa ce uwa arziki. Wacce isa a kullum nake alfahari da ke Umma na.
Kin ji ko? Kin ji ko?
Marka kenan. Gaskiya wannan maganar da kika yi ta yi tsauri, bai kamata ki yi ta ba.
Umma, ina tsaurin yake? Wane irin tsauri? Ai wannan yarinya wallahi Umma matsayinta ma ya fi na shaidaniya. Kowane irin abu ma za a iya kiranta da shi.
Ai baki san ma wani abu ba. Duk wani bala'in da ke tashi a gidan nan, duk bama-baman da suke tashi a gidan nan da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Kin san wace ce Sila? Rukayya ce. Duk ita take haddasa wannan bala'in. In ma baki sani ba yau ki sani.
Gaskiya Marka. To kan ƙara jin bakinki a cikin wannan magana, ba na so.
Haba Umma.
Sai na bige bakinki zaki daina ko kuwa? Marka.
Na'am Hajjaju.
Gaskiya a matsayinki na mai hankali bai kamata ki faɗi wannan magana ba. Saboda ya kamata a ce yarinyar nan ko da wani laifin ta miki, ya kamata a ce kiranta kika yi ka zauna da ita kai mata nasiha, amma ba ki zauna ki rinka faɗa irin wa'annan maganganun a kanta ba. Gaskiya ban ji daɗi ba.
To Allah ya baki haƙuri.
Ai ina sam matuƙar ina raye a cikin gidan nan Umma, wallahi haka ba za ta taɓa faruwa ba da ke. Wallahi ina nan daram.
Kin ji 'yar kirki 'yar arziki wanda ta san ya kamata.
Ca ne fa ki shiru da bakinki kar in ƙara jin shi a cikin maganan nan ko? Shikenan Marka.
Na'am.
Zumunci dai alhamdulillah mun gode, Allah saka da alheri. Yanzu kawai mu je in taka miki ki wuce ke ma.
Hajiya, korata ma kike?
Ka aikin fi ƙarfin in kore ki, gani na mai kasuwanci ai zama ba nashi ba ne, shine kawai.
To barin gaya miki kalmata ta ƙarshe. Ko ki yadda ko kar ki yadda, gidan nan sai kin tashi kin yi da gaske, kin yi ta maza, kin yi kaman kina yi. In ba haka ba kuwa Allah za a yi cikin out da kayan ki da ke da ƴaƴan naki duk sai a yi muku cikin out, a ƙara muku mai ku ƙara gaba. Kin ga tafiya ta zauna ma ba sai kira
Marka, ga Marka nan, Marka.
Ai. Ma ɓata hanya.
Umma, dan Allah dan Annabi, wai ni me yasa wai kullum kike bani haƙuri akan yarinyar nan ne Umma? Maimakon ki ƙara bani ƙwarin gwiwa akan ta, ni ma in dinga ɗaukan matakin da ya kamata a cikin gidan nan. Umma kullum cewa kike Allah zai kawo mana ɗauki, Allah zai kawo mana ɗauki fa. Allah nan fa cewa ya fa tashi in taimake ka, sannan kai baka samu yanda za ka yi. Umma sai mun samu Alƙur'ani mun samu muna karantawa, sannan mu samu hanyar da za mu bi a warware matsalar cikin gidan nan.
To na ji.
Ni dai abin da na gaya miki kenan, kuma ai ni ma kin ji abin da na ce cewa ne Allah zai mana maganin, kuma shine zai magance mana. Saboda hakan ƙara jin magana ki a wannan zance in ana yin shi. Yawwa. Allah ya kyauta kawai.
Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari, da batun maganar haka ne, duka ɗaya muke kwai nazari.
Ya kuma na ga haka sai ka ce wani wanda aljanu suka zo suka yi wa aiki a ɗaki. Ina katifar? Rikaya! Rikaya! Rikaya!
Na'am.
Ruki baby, Ruki, Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby, Ruki.
Na san ba wanda zai wannan abin sai ki. Me ya faru da katifa ta na ga babu, an ɗauke ta daga ɗakina an ajiye min da duma.
To ai baba, a yanzu babu abin da ya dace da kai sai haka.
Ruki, Ruki baby.
Kina nufin to tsuntsuwa ta yi katifa ta tashi shine aka kawo min da duma saboda da duma ce ta dace da ni in kwanta? A nan nake kwanciya?
Baba, ita fa katifan nan dan kai da Umma aka yi ta. Kuma yanzu Umma ta riga ta rasu. Da wa za ka kwanta?
Zan bubbuge ki, zan mamake ki a gurin nan. Ya ina maganar katifa ki ne mazancen Umma. Ki damun da katifa ta, kin ji ko?
Babu abin da ya dame ni da wannan ƙwarargaman da ka kawo. Abin da na sani kawai shine zan taya uwata kishi in kare mata ɗakin aurenta. Kuma yanzu ai baba baka da aure. Ka kwanta akan darduma, abin da ya dace da goro da zuzuru kenan. Ko ba haka ba?
Ita ba ta mutu ba mahaifiyar taki? Wannan matar na auro ta ne don ta mai gurbinta a matsayin kuma matata take.
Ni fa katifan nan baba, wallahi tallahi ba zan kawo ba.
Wai ke riƙe, wai ke mecece matsalar ki ne a gidan nan?
Ni fa gaskiya baba, wallahi ba zan kawo katifan nan ba. Gwara maka sani.
Ruki baby, Ruki, Ruki baby.
Ni ina ne miki magana kina mai wanda magana? Ku so ki je ki ɗauko mun. Tashi ki je ki ɗauko mun katifa ta.
Gaskiya ba zan kawo ba. Ba inda zan je.
Ni kike ga wannan? Wannan ne sai na yi mata da gaske tukun. Wallahi sai na dage a kanki.
Ruki baby, Ruki baby.
Na ga yadda baccin zai zama. Ni dai na gaya miki kada ki ce da ita komai, kar ki kuskure ko haƙuri ma ki ce za ki bata.
Naji, ni fa ba na so a dinga hora ta akan abin da yake ita ke da haƙƙi a kai.
Ita ce ta haife ni ko ni ne na haife ta? Saboda haka abin da na ga dama shi zan aikata. Ba na son kowa ya ƙara bani wata shawara.
Shikenan, amma dan Allah malam dukan ya tsaya a haka. Dan ba na so a zo ana da na sanin abin da ka aikata jiya. Mace ce ita, ba ƙarfin su ɗaya da namiji ba.
Wai ke so ba kya ganin abin take miki ne? Ko haushi ba kya ji kamar baki da zuciya? Ita take gaba da mu ko kuma muke gaba da ita?
Amma dai ni a gani na tafi mu gaskiya. Don ku da a ce mun warware mata kurman alkawarin da muka ɗauka, da duk haka bata faru ba.
To na ji, bari an jima na da zan ji duk abin da ya wakana, saura kuma in na zo a faɗan abin da aka saba yi.
Allah ya tsara faruwar haka.
Ni sai na dawo.
Allah ya kiyaye abin da ya faru haka. A da lafiya.
Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari.
An gama munafurcin nawa? Ai ina jin. To wallahi tunda aka dake ni, aka ji min ciwo, aka kumbura min fuska saboda ke. To ku kiyaye abin da zan muku. Kuma hakan za a yi. Kai wallahi ina jin na kuma sai ya fi nawa muni. Ki jira ki ga abin da zan miki. Ni kika sa aka taɓa ko? Wayyo Allah. Kin taɓo masifa.
Suwaiba ce yar kirki.
Allah ya shirye ki shirin addinin musulunci.
Halin mutum jarinsa.
Ka ji bayanin da na yi maka.
Na ji, in dai wannan ne.
Kuma ka gamsu.
Na gamsu. In dai wannan ne ba matsala. Kurin ki ga dai oga, saboda kin san wata yayi nisa.
Yawwa oga, wannan babu ba matsala wannan, amma ayi mun abin da nace ayi mun.
Dan ga oga ga oga.
Ai kwan tabi. Ka jire mana ofis, za mu je mu
Kiyaye fa, in oga zo ka ce mun je sallah fa. Na san ka surutun tsiya.
Eh, mu je mu je mu je. Mota yana waje kenan.
Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby.
Ah, ku shigo yalla bai, ku shigo.
Yawwa, bari mu fito muku da su.
Okay, kake da wani.
Bari mu fito da su.
Okay.
A fito, a fito, a fito, a fito. A fito, kuna ina? A fito.
Suna ina su fito mana.
Fito, fito ga ɗayar. Fito.
To, tana Take fito.
Fito ke ma. Eh, nan ba gidan ubanki ba ne, fito. Ka gan su nan, yalla bai.
Okay, ku wuce mu.
A suka tafi da su.
Ku wuce.
Ina kike son a kai mu?
Idan mun je can kwaye bayani.
Wallahi yalla bai, ƙarya ma take yi abin da ta faɗa.
Ka ji ta koyan labai?
Na gani, ba sai kin faɗa ba, na gani. Ku wuce mana.
Hajiya, ku wuce mu je mana.
Ki bani wayata.
Ba zan bayar ba.
Ki bani wayata na ce.
Ba zan bayar ba nace.
Ki wuce mu je.
Yalla bai, kai mata magana ta bani wayata.
Kin ga idan mun can kwaye bayani. Kin gane ko?
Kaga tana shopping a gaban ka.
Na gani.
Hajiya, ku wuce mu je mana.
Na gani.
Rukayya, Rukayya. Ina jiya miki ranar da na sani wallahi.
Da na sani me zan
Ba wannan muka tambaye ku ba, ku wuce mu je ofis.
Wuce mu je.
So kike kira Sai mun duka to ƙarya kike, ku wuce gaba.
Wuce mu je, Hajiya. Wuce mu je.
Wuce mu je.
Mun je can kwaye
Wuce mu je.
A tafi.
Ke ma fa da ke za mu tafi.
Gaba a sha wahala eh.
Ke ma da ke za mu tafi. To ya za yi fa? Za fa ki dan mun wani alkhairi ba. Ki zo ki same ni a ofis.
Duk komai yanzu nan ga maka zan same ka.
Na san ki ba dama. Ki zo ki same ni a ofis.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ki zo ki same ni a jihuna kin san ba albashi ba yi.
Eh. Sai fa na fa na fa zo na kira ka mun yi magana sannan fa kar fa ka sake su fa.
Shikenan.
To. Sai ka ku ƙara gaba da sha wahala.
Ki shigo ofis ki same ni.
A yanzu nan kuwa.
Halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa, halin ka yayi kama da kai, halin mutum jarinsa. Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby, Rocky, Rocky baby. Halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa, halin ka yayi kama da kai.
To duk waye su a kashe, ina suka shiga haka ne? Ita ma kuma wannan shashashar wayar ta ga ita ma a kashe. Barin bari yaron ya dawo, in ya same su a gidan sai in ci. A gidan. Wani ɓata lokaci ma zai bari in je in sake duba da kaina, ƙarshen ta ya shiga shiriri ta sama.
Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby, Rocky, Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby, Rocky baby.
Yawwa. Hong Kong o.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haja muka kawo. Ga su. Yau har da wani gidan talabijin. Ga su nan.
Ba a ci kasuwa.
Har da gidan ma gashi a duba shi. A ci arziki a ba mu, mu ci arziki a bar shi inda yake.
Amma wannan shine wayan naku?
Eh, su ne kenan. Ka ci arziki mu mu ci arziki mu bar sa inda yake. Nawa ne?
Wayar ta tana da kyau. Amma dukan su na musu kuɗi. Na siya wannan 5,000, wannan kuma na siya 2,000.
Haba ba.
Ka ɗan ƙara dai sai ka ce wani yaro.
Ha'a.
Ya kuɗin ta kenan.
Wani irin kuɗin ta bol five fa.
Wanda kuɗin ta ya riga daraja ta riga gama karewa a kasuwa.
Ko?
Inda zaki je a garin ba ta wuce.
Ka ɗan ƙara kai dai kar mu tsaya muna jayayya.
Ya kuɗin su kenan da na gaya muku.
Wulla. Cillo su nan.
Mu gaba da kai mu.
Ba baya ba. Kai ma ai ka ɗan kalaci wani abu a kansu ko?
A ya wuce ɗan kwana ma.
A to. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Cap! Kaza za ta ci ubanta.
Daga nan dai sai gurin mai kaji. Dole.
Kai!
Daga nan sai gurin mai kaji.
Sosai ma.
Da kike cewa ayi ayi ayi, ga abin da ya kawo mu. Umma, gaskiya wannan abin fa ba zai yiwu ba. Ya kamata a san abin yi. Na gaji da kallon irin wannan wulaƙancin da wannan shegiyar yarinyar take yi. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har zuwa yanzu. Ki kalli matsayin da ta kawo mu cikin gida. Ba wanda muka takawa, ba mu sata ba, mu ba ɓarayi ba, mu ba 'yan iska ba, mu ba 'yan fashi ba Umma. Ki kalle mu a cikin inda muke. In na yi magana ki ce a yi haƙuri. Yanzu dai haƙurin ne haka?
Ke yanzu kina ganin wannan shine maganin matsalar?
To Umma, ya kike so? Wallahi tallahi Umma, na rantse da Allah bari mu koma gida.
Jarinsa, halinka ya yi kama da kai, halin mutum jarinsa. Halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa, halinka ya yi kama da kai, halin mutum jarinsa.
Wallahi sai na ɗaukan san wannan abin da ta yi mana. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, sai na ɗaukan san abin da wannan yarinyar ta yi mana. Sai ta san ta taɓa mu. Haba Umma, da yadda take takama ko wannan gida gidan ubanta ne, ni ma fa gidan ubana ne, kuma ina da ikon in yi komai a cikinsa. Kenan mu ba mu da damar da za mu yi wani motsi a cikin gida. Yanzu ga har ta isa wata ɗauko mu ta kawo mu, ba abin da muka ci mata, ba abin da muka tare mata a cikin gidan nan. Tsabagen sharri da shaiɗanci irin nata. Har ta kawo mu cikin police station, ki duba ki ga. Ba ci ba sha tun jiya da daddare.
Ɗaya ba. Ba na so kike faɗa irin wannan magana akan ƴan uwanki. Na gaya miki ki yi haƙuri. Ki jure kamar yadda kika gani ma na jure.
Umma, wallahi tallahi wutar da Rukayya ta hura a gidan nan sai na ɗauko fetur na ƙara a kai, kowa ma ya ƙone a cikin gidan nan, ni ba damuwa ta bace ba. Yanzu an kai gacin da za a kai haka, sai an ƙona gidan nan kaf, wallahi sai na faɗa mishi fetur. In ya so gidan gaba ɗaya ya tashi, a tashi da kowa ma. In ya so kowa ya.
Kina ganin wannan shine mafita?
Eh Umma, tunda ita ma har ta iya ta kama cikin nan wurin, hakan shine.
Mutum jarinsa, halinka ya yi kama da kai, halin mutum jarinsa. Halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa, halinka ya yi kama da kai, halin mutum jarinsa.
Ɗaya ba. Kin ga duk wannan surutun da ke san fa ba shine mafita ba. Wannan ba shine mafitan mu ba. Ni fatan da nake ki yi haƙuri, mu yi fata Allah ya fitar da mu daga gurin nan lafiya. Zancen wani mu je gida ku zauna kuna wani tashin hankali da ke da ita ba shi ba ne, ba na so na gaya miki. Dan Allah dan Annabi ɗaya ba ki dinga haƙuri. Ki dinga haƙuri dan Allah.
To in wannan haƙurin, wannan haƙurin wai har yaushe? Yaushe ne ƙarshen wannan haƙurin?
To ni Umma, ni in kin bani haƙuri na haƙura.
Ita fa ba fa haƙura fa take yi ba. Ba ƙara a haɗu baki ɗaya a ƙona gidan ba. Shi ne kawai mafita. Ni ba haƙura zan ba.
Babu yadda za a mata ta ba ta waje kuma a ci wata ta kama abincin ci, ba zan iya ci ba, hankali na ni ba kwance yake ba.
Yes sir.
Wayannan shashashan 'yan sanda ne.
Ba mu ja da ɓarawo, ba ma tsoron halinsa.
La ilaha illallah.
Wai da gaske kike ko da wasa?
Ni ba ma haka ba, in gaya miki yanzu menene shawara Fadila, me za a yi?
Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari, tabbatun maganar haka ne.
Muke mu taɓa ɗaya ciki kwai haɗari, da batun maganar haka ne, duka ɗaya muke kwai nazari, dangin juna duka ɗaya muke, maganar yau babu batun fahar, dangin juna muke mun faɗi. Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari,